واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa musulmi, barkanmu da Juma'a, kuma da yarda Allah maɗaukakin sarki huɗubar mu ta wannan satin za ta yi magana ne akan ayyuka waɗanda muke aikatawa dare da rana. Huɗuba ce wadda za ta yi kira gare mu, mu riƙa aikata ayyuka na kirki, miyagun ayyuka kuma mu bar su baya. Komai daɗinsu kuma komai ɗacin gaskiya ita kuma mu riƙe ta, mu yi aiki a kanta. Babu shakka ‘yan uwa musulmi, idan muka bibiyi rayukanmu dare da rana, za mu samu kanmu a matsayin mutane waɗanda ayyukansu na ɓarna suka zarce ayyukansu na gari. Za mu tsinci kawunanmu a wani guri wanda yake mai matuƙar muni, domin ko idan muka yi makawunanmu hisabi, babu shakka za mu tarar da cewa ayyukanmu na gari ayyuka ne kalilan, miyagun ayyukanmu kuma sun girma, sun kai matuƙar girma ta yadda babu wani falalan dutse wanda ya girman su. Wani ma daga cikinmu idan aka bibiyi rayuwar shi za a tarar da ayyukan shi na zunubi, in ma ba su yi girman duniyar da muke rayuwa a kanta ba, to babu shakka suna kusa da su yi girman duniyar. Idan ko ka ɗauko ayyukan shi na alkhairi, sai ka buɗe hularka ka aza a zuba alkhairin da ya aikata a cikin rayuwar shi gabaki ɗaya. Wanda babu shakka da yawa daga cikin mutane a yau muna bisa wannan matsayi. Ta yadda ‘yan uwa musulmi za mu tarar da cewa barna ta yawaitu a doron ƙasa gabas da yamma, dama da hauni, a bisa tudu da kuma a cikin ruwa, babu inda ɓarnanmu ba ta kai ba. Wanda babu shakka wannan ba ƙaramin mummuna abu ba ne, amma babu masu ganewa face ma'abuta hankali. Idan muka duba ‘yan uwa musulmi, za mu tarar da cinukanmu a cikin kasuwanni, cinuka ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, cinuka ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yawaita bayani akan haramcinsu, amma kuma a yau su ne mafi zaƙin ciniki, mafi daɗin kasuwanci wanda muke yi. Za ka ga da yawa daga ciki 'yan kasuwa suna cin riba, wasu kuma daga cikinsu suna ciniki ina. Cinikin nan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar muna cewa a duk lokacin da musulmi suka rungume shi, suka haɗa shi da wasu miyagun ayyuka waɗanda Annabi ya ambata, to Allah Maɗaukakin sarki zai sallada musu wulaƙanci, za a kawo musu ƙasƙanci da wulaƙanci a cikin rayuwarsu ta duniya, gabanin a koma zuwa ga ƙiyama inda za su riski mafi tsananin azaba. Sa'an nan wannan ƙasƙancin da ake zuba musu, ko da ko sun shekara 1000 Sun taru suna ta roƙon Allah ya ɗauke wannan ƙasƙancin. Allah ya yi alƙawalin ba zai ɗauke shi ba. Sai mu duba, ‘yan uwa musulmi, mu ga mutum nawa ne a cikin kasuwanmu wanda yake bai cin riba, tare da cewa babban laifi ce mai girma. Abdullahi ɗan Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya karantar da mu cewa a yinin ƙiyama maciya riba za a ware su gefe ɗaya, suna tsaye, sai a jajjefo musu takubba, kowannensu ya caɓe takobi ɗaya. Idan mutum ya caɓe takobi, ya duba me zai yi da takobin, sai a faɗa musu fa'azinu bi harbin minallahi wa rasulihi, cewa yau fa shela ce ake muku, za ku yi yaƙi ne da Allah kuma za ku yi yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ko aka ba takobi a yinin kiyama aka ce ya yaƙi Allah, ya yaƙi manzon Allah, babu shakka wannan mutum ya taɓi. Bugu da ƙari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce riba na da ƙofofi 73 na zunubi, laifi wanda ke ga ƙaramar ƙofa daga cikinsu, domin ƙofofin daga ƙarama ne zuwa babba. To ƙaramar, wadda ita ce mafi ƙanƙanci cikin ƙofofin na zunubi, tana daidai da zunubin wanda ya yi zina da mahaifiyar shi. La haula wala quwwata illa billah. Wanda babu shakka wannan na nuna cewa riba ba ƙaramin laifi ba ne a cikin addinin Musulunci. To yau dukiyoyinmu sun hautsunu da riba, ta yadda ƙalla ne za ka samu dukiya wadda babu riba a cikinta. Har ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da mu, ya ce idan yinnai suka kusanto na tashin kiyama, to mutane za su dulmuya, za su tsunduma cikin cin riba. Ya ce wanda ribar ba ta kai ga dukiyar shi ba, to babu shakka ko da ko ƙura ce ta riba sai ta ɗan zo ta shafo shi, saboda yawan yadda riban take ainihin yaɗuwa. To mu dubi irin bala'in da ke cikin riba, amma ga idan a cikin kasuwanninmu ribar ce muke yi. Bugu da ƙari, idan muka dubi bankunanmu, za mu tarar da cewa bankuna ne da aka gina aka tsara a kan ciniki na riba. Ka kai ₦1,000, ka amshi ₦1,200, ko kuma ka ranci bashi ga banki na ₦10,000, a lokacin biya ka biya ₦13,000, wanda babu shakka wannan riba ne, babu shakka wannan riba ce. Amma kuma yau uwa musulmi mun kawar da kai, mu yi kamar ba mu sani ba. Babu shakka wannan ba ƙaramin bala'i ba ne gare mu. Bugu da ƙari, idan muka kalli cikin kasuwanninmu har wa yau wa jiya, za mu tarar da wani babban mugun abu, shine algush, wanda mutum zai ɗauko abu ya sa yaudara a cikin shi ya sayar da shi. Ka ce za ka sayar da madara, amma kuma ka haɗa ta da garin fulawa. Ka ce za ka sayar da kaza, amma kuma ka garwaya shi da wata kissa. Wanda babu shakka idan muka duba za mu tarar da kasuwancin mu cike yake da haka. Har ma mutane sukan fassara idan aka ce wannan made in Nigeria ne, an yi shi ne a ƙasar nan tamu ta Najeriya. Daɗa ko da ko limamin masallacin Juma'a ya yi wannan abin, za ka ga ana ƙyamar shi, an fi son made in China ko kuma made in Italy ko made in Japan ko made in ina. Amma made in Nigeria shi ga baki ɗaya an yi condemn, mutane ba su da buƙata gare shi. Me yasa ba mu da buƙata da abin da muke sarrafawa da kanmu? Wannan ya nuna rashin amincewanmu da junanmu. Wannan ya nuna akwai wani mugun abu wanda muka yi ma junanmu sanayya da shi, wanda shine algush. Kwanukan baya masu harkokin magunguna sun fitar da magunguna masu matuƙar yawa, waɗanda magunguna ne da aka ƙera cikin wannan ƙasar. Idan an ce a zuba kemikal kaza mai yawan kaza, sai a ɗauko adadi wanda yake ƙalilan 1/10 na wannan kemikal a sa, sai a ɗebi garin wata fulawa ko wani abu a garwaya a yi magani, a kai ma mara lafiya a asibiti ya zauna ya yi tashan maganin, ciwo kuma sai ƙaruwa yake yi. Da yawa mara lafiyarmu suna mutuwa a asibiti saboda babu magani. An sai magani, amma ko maganin magani ne na jabu wanda yake a lokacin yin shi an haɗa da algushi.
Wanda idan mutum ya fita waje ga mara lafiya waɗanda suka bar Najeriya, kai duk da Nijar ya shiga, wadda muke gani tana ƙarƙashin Najeriya ta kowace fuska, tana ƙarƙashin Najeriya, Najeriya ta fita ninkin ba ninkin. To amma kuma sai gashi magungunan su idan ka sha za ka samu sauƙi, za ka ji suna aiki, magungunan ƙasashe daban-daban su ma suna aiki, amma ko maganinmu na Najeriya bai aiki. Me ya kawo wannan, 'yan uwa musulmi? Saboda sharrinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ku ya ce wanda ya muna duk algushu to bai cikinmu. Sai ka ɗauki kanka da wannan aikin da kake aikatawa a matsayin kana tare da waɗanda suke ba musulmi ba, domin su musulmi, musulmi nagari, babu shakka algush yana cikin abubuwan da suke gudu kamar yadda suke gudu ga zaki. Bugu da ƙari, idan ka shiga cikin kasuwanninmu za ka ga damfara ga ta nan nau'i daban-daban, duka dai a cikin kasuwanmu ga ciniki nan daban-daban daga cikin cinukan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. Ƙara da ƙarau kuma za ka tarar da 'yan kasuwanmu da manyan masu kuɗinmu suna ɗibar kuɗi suna sawa ci a cikin kamfunfuna daban-daban, wanda kashi 98 cikin 100 na kamfunfunan nan duka kamfunfuna ne waɗanda ba su tsayawa su tace dukiyarsu, su ga cewa abin da shin muke sayarwa ko kuma ribar da za mu samu suna daga cikin abin da Allah ya yarda da shi ko kuma Allah bai yarda ba. Sai ka sa dukiyarka inda za a je a kai banki a yi cinikin riba, a fito da dukiyar riba a baka ka ci ta kasance maka wuta a gobe kiyama. Bugu da ƙari, wani ma zai ɗauki kuɗin ya jefa a cikin kamfanin giya, a riƙa sarrafar da giya ana sayarwa. Kurɓi ɗaya na giya aka sha to yana da nashi kamisho a ciki ko? Domin ku yana da hannu cikin raya wannan kamfanin na giya. Don haka ‘yan uwa musulmi, babu shakka zunubanmu sun yawaitu. Idan ka shiga cikin ofisoshi kuma za ka tarar da babban mugun abu. Mutane ne ƙalilan waɗanda suka zabura suka rarrake madafun iko, suka kame gwamnati, suka lulluɓe ta. Ga jama'a can a cikin gari suna fama da yunwa, suna fama da ragga, suna fama da matsaloli daban-daban. Dukiyar al'umma idan ta shigo hannunsu sai su kwashe. Abinda za su saki ya shiga hannun al'ummar kuma bai kai ɗai bisa ma goma na abin da su suka sace ɗin ba. Za ka tarar da ga mara lafiya can a asibiti, ciwo na kashe su. Ga kuɗaɗe nan waɗanda aka ware na lafiya, mutum ɗaya, biyu, uku sun kwashe dukiyar ga baki ɗaya sun taskace ga kansu da kuma iyalinsu. Bugu da ƙari, za ka tarar da ga mutane nan a cikin asibiti, wasu yunwa fa suke fama da ita a cikin asibitin, ka aje batun magani. Abinda ma za su ci da mai jinyar da marar lafiya, abinda za su ci ya buwaye su. Alhalin kasancewar ga dukiya can an taskace cikin account na wani, dukiyar al'umma, wadda da za a yi amfani da ita, za a bayar da ita a yi amfani da ita, irin wannan mara lafiyar babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki zai warkar da shi daga yunwar da yake ji. Idan ka shiga ƙauyuka kuma za ka ga abin al'ajabi, mutane ga sunan wasu yunwa ma tana kashe su. Wani ciwon idan ka lalaba ka duba sai ka tarar da cewa ba wani ciwo ba ne face ciwon yunwa. Mutane suna cikin yunwa, mutane suna cikin ragga. Wani idan ka zo ka dubi mazaunin shi inda yake kwanciya, ka dubi gidan shi, wallahi ka dubi makabarta, sai ka ga cewa bambancin da ke tsakanin gidan shi da makabarta bambanci ne kalilan. Dukiyar wasu na can sun kwashe, sun taskace abin da su ba za su iya cinye shi ba har iya rayuwarsu. ‘Ya'yansu ma ba za su iya cinye shi ba, jikokinsu ma ba za su iya cinye shi ba. Za ka ga mutum ya kwashi kuɗi billions, trillions ya taskace a cikin account domin kawai son kai, alhali ga al'ummar ƙasa suna fama da matsaloli daban-daban. Bugu da ƙari, da yawa daga cikinsu kuma Waɗanda suke a ofisoshinsu sun manta da abin da ya kawo su a duniya, kuma sun manta da abin da ya halatta musu zama a cikin ofisoshin. Domin zama a ofis wanda yake ba hukuma ta addinin Musulunci ba, asalin shi haramun ne. To amma akan babi na tilas, akan babi na tilas, akan babi na ainihin lalura, ya sa malamai su yi mana bayani cewa ya halatta musulmi su shiga a cikin irin waɗannan ofisoshin, kamar yadda musulmi suka shiga a cikin gwamnatin Tattar, kamar yadda Najashi ya zauna a ƙasar Habasha a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma da sharaɗi cewa musulmin nan za su kasance masu kariya da kuma taimako ga addinin Musulunci. To sai gashi da yawa daga cikinsu maimakin kariya da sai ka kai kaka 10 dukkaninsu musulmi ne, amma kuma gashi ya manta da cewa akwai ma wani abu da ake kira addinin Musulunci. Duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin waɗannan matan, ya ce mata ne waɗanda suna saye da sutura, amma kuma idan aka bibiye al'amarin za a tarar da cewa tsirara ma suke, domin suturan za ta mammatsa jikinsu, za ta fitar da dukkanin wata sura ta jikinsu, kamar yadda suke iya fitinuwar maza ko kuma mutane a lokacin da suke tsirara. To haka a cikin wannan suturar suke ainihin fitinar mutane, ko ma a ce ai sun fi fitinar mutane a cikin wannan suturar bisa ga ma in suna tsirara. To Annabi ya ce ba su shiga aljanna kuma ba su jin koda ƙamshin aljanna. Alhalin ƙamshin aljanna ana fara jin shi tun daga tafiyar shekara kaza zuwa shekara kaza. To amma su ko ƙamshin na aljanna ba su ji. Waɗannan ko ba su ingozi ba ne, a'a, ‘ya'yan musulmi ne waɗanda suka gaji musulunci gaba da baya. Bugu da ƙari, idan ka shiga cikin makarantun nan za ka ga ana tsangwamar waɗanda suke ƙoƙari su ga cewa an mayar da al'amari zuwa ga tsari na Ubangiji. Za ka tarar da akwai ɗalibai waɗanda suke nagari, ahalus sunna nagari, waɗanda dare da rana ƙoƙarinsu shine su ga cewa sun daidaitar da al'amari a cikin jami'a, sun raba mata da maza, sun kawo tsari wanda yake kyakkyawa daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da su, cikin abin da Allah ya sanar da su. To amma sai ka ga musulmin tsakanin malaman, tsakanin ɗaliban sun far musu, ana ta faɗa da su, ana tsangwamar su, ana ƙiyayya da su. Don me? Domin sun ce a tsaya bisa ga tafarki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi suka rayu a kan shi. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, idan ka shigo cikin gidajenmu sai ka tarar da abin ban takaicin ma ya fi yawa a cikin gidajen bisa ga ko'ina. Domin ko za ka tarar da rayuwa wadda ba ta taɓa kama da rayuwar musulunci ba. Mai gida musulmi, matashi musulma, ‘ya'yan shi musulmi, gabaki ɗaya gida ne na musulmi, amma an yi bankwana da tsarin musulunci a cikin wannan gidan kwata-kwata. Matar gidan idan za ta fita kawai za ta yafa wani ɗan ƙaramin gyale haka, ta saki jiki ko ina jikinta ga yanan ga fili, za ta buga mota anytime ta fita ta yi ta zagaye-zagayen gari, tana tabarruji irin na jahiliya. Wanda Imamu Malik, kamar yadda Malam Abdullahi ya zo da shi a littafin Diya'ut Ta'wil, shi ga tashi fahimta Imamu Malik, macen da ma ke fita sau biyu ga wata tana cikin masu tabarrujin jahiliya. Macen da ke fita sau ɗaya cikin wata 2 tana cikin masu yin tabarrujin jahiliya. Wa yake faɗi wannan? Imamu Malik. To ba ina nufin wannan fitar tabarrujin ba ce, ina nuna muna irin yadda wasu malamai suka tsaurara ne. To amma matattakinmu za su ɗauki ɗan ƙaramin gyale su yafa, wata ma ba za ta sa hijabin ba, za ta ɗaura kanta ya yi kamar tozon raƙumi, kamar yadda Annabi ya ambata a cikin hadisin shi. Idan ka tambaya waccan fa, sai a ce ai matar Malam Abubakar ce, waccan fa ai matan Malam Umaru ce, waccan fa ai matan Malam Usmanu ce, waccan fa matan Malam Aliyu ce. Haka za ka jin Mazaizansu da sunaye na gari. Idan ka ɗauko 'ya'yan kuma, za ka tarar da cewa babu wata tarbiyya wadda aka yi musu ta musulunci. Uban bai damu da musulunci ba kwata-kwata, zai iya zuba dukiya komai yawanta ya kwashi 'ya'yan ya kai su su yi boko, su fita har ƙasar waje su yi boko, amma ko bai damu da addinin su na Allah ba. Idan suka yi jarabawa a makarantar boko suka samu matsala, zai damu, zai tayar da hankali, kuma zai tsaurara, za a ɗauko mai musu extra lesson, za a yi musu menene. To amma idan matsala ta shafi islamiyya kuma sai a yi ko oho ba a damu ba, saboda dubi ake yi, wannan rayuwar ta duniya madawwamiya ce, daga duniya sai Kaduna ko haka suke kallo. Idan ka dubi suturar 'ya'yayen maza da mata, sai ka tarar da babu wata sutura wadda ke nuna musulunci. Idan ka dubi tunaninsu da tsarin rayuwarsu, sai ka tarar da babu tunani, babu tsarin rayuwa daga cikin waɗannan waɗanda za ka iya kamantawa da addinin musulunci. Tunaninsu tunani ne na arna, tsarin rayuwarsu tsarin rayuwa ne na Yahudu. Yahudawa sun riga sun ribauci su. Ga uban yana ji yana gani, matar tashi ta buwaye shi ta zamba Yahudiya, ‘ya'yan nashi sun buwaye shi sun zan Yahudawa. Allah Maɗaukakin sarki ko ba zai fasa tambayar shi ba a gobe kiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowannen ku makiyayi ne, kuma kowannen ku za a tambaye shi game da abin da aka bashi kiyo. Don haka ‘yan uwa musulmi, babu shakka ɓarnan mu fata cika duniya ga baki ɗaya. Ba a taɓa samun zamani wanda mutane suke da yawa kamar wannan zamanin ba. Ba a taɓa samun zamani wanda musulmi suke da yawa kamar wannan zamanin ba. Amma kuma babu zamani wanda musulmi suke saba ma Allah dare da rana kamar wannan zamanin. Babu wani nau'in zunubi da ake aikatawa a baya, babu wani nau'in saɓo da aka aikata a can baya cikin al'ummomin da suka gabata, face cikin wannan al'ummar ana aikata irin wannan laifin. Kuma idan ka duba a duk inda ake aikata laifin, za ka ga akwai hannun musulmi a ciki. Wanda babu shakka musulmin jiya wallahi ba haka suka yi ba, su kan tsayuwa suka yi bisa ga karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka rayu akan karantarwa ta Annabi, rayuwarsu ta yi albarka kuma ta daɗa albarka, har aka wayi gari yau ana yi musu kyakkyawan ambato, har aka wayi gari a yau kowa yana marari zuwa gare su, har ma aka ɗauki sunansu aka sanya maka domin irin aikin da suka yi, aiki na gari. Da mummunan aiki abin ƙwarai ne, da mun riƙa samu ‘ya'yanmu suna Fir'auna, ko ka haifi ɗan ɗa ka sami shi Hamana, ko ka haifi ɗan ɗa ka sanya mishi wani suna daga cikin miyagun sunaye. To amma idan ka haifi ɗan ɗan Abubakar za ka sa, amma kuma da kai da wadda ta haife shi da yaron ba ku nufin aiki irin na Abubakar ɗin. Don haka uwa musulmi, wannan ba ƙaramin ainihin zunubi ba ne, ba ƙaramar cuta ba ce wadda ta kama zukatanmu. Mu gane gaskiya, akwai rana wadda za mu tsayu gaban Ubangiji. Yau mai yakumun ruhu wal mala'ikatu saffa la ya takallamuna illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaba. Rana ce wadda wallahi za ka tsayu gaban Allah. Ga mala'iku tsatsaye, halittar waɗannan mala'ikun ba irin ta mutane ba ce. Wani mala'iki fiffike 600 ke gare shi, wani fiffike 500, wani fiffike 400. Tsakanin kowane fiffike da fiffike, tsakanin fiffike ɗaya da ɗaya, akwai nisan tafiyar da ta kai bangon gabas zuwa bangon yamma. Haka mala'ikun suke, gasu sun yi tsatsaye, kowannensu ya sun kuyar da kai ƙasa yana mai ɗa'a ga Allah. Babu wanda ke magana a cikinsu, duk ko girman ƙira halittarsu, duk wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na ƙarfin halitta, cikinsu babu wanda yake magana. Cikinsu kowannensu tsoro yake ce uffan, illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaba, sai fa wanda Allah ya ba izini ya ce kai mala'ika wane yi magana, ko kuma kai wane yi magana. Sai ka dubi irin bayan da ke ga Allah, halittu ga sunan daban-daban, dukkaninsu an jejjera su suna tsaye gaban Ubangijin talikai, a ce ka taso gabansu za ka yi shari'a ne da Allah. Kamar a ce yanzu an kafa wata kotun duniya, an gabatar da kai, ga mutanen duniya sun taru suna sauraron shari'arka.
To haka ne za ka ga mutane nan tun daga Annabi Adam zuwa annabawan Allah har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Abubakar As-Siddiqul Akbar suna halarci a wannan gurin, aka je irin su Imamu Malik suna halarce, kai har zuwa ga ɗan autan ɗan Adam, a ce ka tashi za ka yi shari'a da Allah. To ina ga a ɗauki takobi a miƙa maka wannan lokaci a ce yaƙi za ka yi da Allah. Uwa musulmi, wallahi mu gyara kurakuranmu, muna cikin ɓanna. Akwai yini fa wanda yake yini ne mai tsanani, yana nan tafi, wanda kuma farawar wannan yinin gare ka shine mutuwarka. Mutuwar nan tana iya ɗaukar ka kowane lokaci. Yau ana iya raba ka da wannan duniyar, ka shiga rayuwa ta barzakhiyya. Idan ka shiga wannan rayuwar, ka fara ɗanɗana kenan abin da za ka riska a gobe ƙiyama. Shi kenan duka wani daɗi da ka tara na duniya an gama, bai da wani amfani gare ka. ‘Ya'yanka ba za su amfane ka ba, dukiyarka ba za ta amfane ka ba, danginka ba za su amfane ka ba, kujeran mulkinka ba za ta amfane ka ba. Babu wani abu da zai amfane ka faface aiki nagari wanda ka aikata. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa, ya kuma gafarta mana dukkanin zunubanmu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi, a yau huɗubar mu za ta yi magana ne akan abin da na saba ambatawa a kowane lokaci, sai ta kasance tunatarwa ga abin da muka rigaya muka sani, ta kasance tunatarwa gare mu domin mu gyara. Wannan lamarin kuma ba wani abu ba ne face irin lamarin da musulunci ya wayi gari cikin shi yau, na irin haɗin kai da ƙullalliya wadda aka yi ma musulmi da addinin musulunci. Babu shakka muna cikin wani mummunan zamani, muna cikin wani mummunan lokaci, inda kafiran duniya ga baki ɗayansu suka dunƙule suka zamo tsintsiya maɗaurinki ɗaya, alhalin kasancewar musulmi kuma sun zam kashi-kashi, sun rarrabu. Kafiran nan suka dumfaro addinin musulunci da dukkanin wani nau'i na cuta wanda ɗan adam ya taɓa mallaka da ma wanda ɗan adam bai saba mallaka ba. Babu shakka addinin musulunci yana cikin yanayi na ban tausayi. Babu shakka musulmi na gari suna cikin yanayi na ban tausayi, domin ku an yi dukkanin tattali wanda ake yi domin a ga cewa an ruguza addinin. To sai dai abin takaici, da yawa daga cikin musulmi wannan ba shine damuwarsu ba, suna da wata damuwa ta daban. Damuwarsu da kuma himmarsu sun ƙare ne gurin su ga cewa sun tara jin daɗin duniya. Dukkanin abin da zai faɗa ma addinin musulunci ga da yawa daga cikin musulmi, to su ba damuwarsu ba ne.
Abinda kawai suke lura da shi nawa suka samo, sa'an nan kuma nawa ne suke fatar samu zuwa gobe. Shi kaɗai ne himmarsu, wanda babu shakka wannan bai yi daidai da himmar zaratan mazaizai waɗanda suka karɓi addinin musulunci ga hannun annabi ba. Bugu da ƙari, bai yi daidai ga waɗanda suka yi karatu ga sahabbai ba, da dukkanin dai wasu malamai na kirki na gari waɗanda suka rayu a doron ƙasa. Ta yadda mutum ɓacin ran shi yana tare da abin da ya rasa a duniya, farin cikin shi yana tare da abin da ya tara a duniya. Dukkanin wani sharri da wata cuta da ake ma addinin musulunci, shi wallahi bai damu ba. Gani yake tun da dai ba aikin shi ne aka taɓa ba, ba albashin shi ne aka rage ba, kuma ba kasuwa ce aka rufe aka ce ba a kasuwanci ba. Tun da dai haka ne, shi bai damu ba. Musuluncin na Allah ne da musulmi waɗanda suka riƙe addinin musulunci na gaskiya, shi bai cikinsu. Don haka waɗannan musulmi su kaɗai ne baƙin ciki ya rage gare su, wanda babu shakka wannan shine hali na da yawa daga cikin musulmi da suke rayuwa a yau, wanda babu shakka wannan alama ce ta taɓewa, alama ce ta rasawa, alama ce ta tsiya. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu gyara, mu san irin yanayin da muke rayuwa a ciki. Babu shakka Yahudawa sun ƙullo wani irin baƙin makirci, wanda duk ya ɗaga kanshi sama ya dubi sararin samaniya, idan dai akwai hankali da kuma tunani tare da shi, to zai ga sama ta yi jajir, sai walƙiya ake zubowa. Fitintunu sun ruru dare da rana, kuma waɗannan fitintunu ruruwa suke yi, tashin hankula kuma ya sun kankama. Ana cikin yanayi wanda yake na firgita da ban tsoro, yanayi wanda Dajjal kawai ne ake jira. Mafi yawan alamomin tashin kiyama da annabi ya ambata dukkaninsu sun faru, ga sunan muna gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu alamomi daban-daban da muke iya gane duniya ta kusa ta tashi, duniya ta kusa ta ƙare. To babu shakka waɗannan alamomin ƙalilan ne daga cikinsu ba su bayyana ba, ga abin da ni na shaida kuma ku kanku kuka shaida. Babu shakka ‘yan uwa musulmi, akwai buƙatar gyara mai girma mai yawa gare mu. Bugu da ƙari, Yahudawan nan sun ƙullo makirci, sun haɗa kai da Nasara, sun haɗe da sauran addinai ga baki ɗaya. Sa'an nan sun dawo kuma a cikinmu, sun haɗa kai da munafukai daga cikin musulmi. Munafukai waɗanda idan sun shigo cikin al'ummar musulmi sai su ce mai imani, amma idan sun kaɗaitu da shaiɗanunsu fa sai su ce inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, su ce ai muna tare da ku, izgili ne kurun muke ma waɗannan muminan, muna ce musu mun yi imani, alhali mu ba muminan kirki ba ne, alhali mu ba mu taɓa gaskata addinin musulunci ba. Wato jikokin su Abdullahi bin Ubay, waɗanda suke bayyanar da alkhairi su ɓoye shari, waɗanda ƙofar da suka shiga ba ta nan ne suke fita ba, abin da suka faɗi ba shine abin da suka ɓoye ba, abin da suka ɓoye ko ba shine abin da suka faɗi ba. To irin waɗannan musulmin da su ne aka haɗa kai ana ƙoƙarin ganin cewa an yi faɗa da addinin Allah, an mayar da duniya ta kasance babu addini kwata-kwata, wanda wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. To har gashi mun waye gari, abin nan da ake faɗi a cikin littattafai gashi mun gani. Lokaci ne wanda a hankali a hankali duniya ana kashe masu addini, ana tozartar da su, tare da ƙullalliya ta Yahudu, Nasara, sauran addinai da kuma munafukai a cikin musulmi, har sai an waye gari mai faɗin sunan Allah Allah a doron ƙasa an rasa shi. Sai ka zo cikin al'ummar da ka san da cewa an saba buɗe Sahihul Bukhari a karance, an saba karance Sahihu Muslim, an saba karance Sunanu Abi Dawud da sauran manya-manyan littafai na musulunci. Sai ka ce Allah Allah, wani ya dube ka bai taɓa jin an ambaci wannan kalmar ba, saboda irin fitina wadda duniya ta faɗa a cikinta. Yahudawa sun ƙulla wannan makircin ne saboda tsananin ƙiyayyar da ke tsakaninsu da addinin musulunci.
Saboda tsananin ƙiyayyar da ke tsakaninsu kuma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu wanda suke ƙi duniya tamkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akan haka ne suka yi tsaye ganin cewa babu shakka sai sun ga baya ga addinin Allah. To a wancan lokacin, lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sun yi ta yunƙuri na su ga cewa sun yi faɗa da addinin Allah. To da yake akwai zaratan mazaizai a wannan lokacin, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Zaratan mazaizai ne waɗanda sun cika ma Allah alƙawalin da suka ɗaukar mishi. Kowane mutum yana da alƙawali tsakanin shi da Allah, cewa zai rayu a doron ƙasa ya bauta ma Allah, ya kasance khalifan Allah a doron ƙasa. To su kan waɗannan zaratan mazaizai irin su As-Siddiqul Akbar, irin su Al-Faruq, babu shakka sun cika wannan alƙawalin, domin ku ba su zura ido suna kallo ana faɗa da addinin Allah ba, alhalin kasancewar gidajensu ana zaune lafiya lau ba, ba su zura ido a haka ba. A koyaushe sun zaɓar marayukansu su bar iyalinsu a cikin yunwa, su bar iyalinsu cikin matsala, idan dai har addinin Allah zai kasance cikin ni'ima da yalwa, idan dai addinin Allah zai ci gaba da yaɗuwa a cikin duniya. To yau sai ga mu mamaya mun maye musu, waɗanda himmar mu ta kasance akasi sun kuye ga himmarsu. Himmar mu ta kasance mu gyara gidajenmu a kasance a cikin ni'ima ciki can cikin gidajen namu, amma kuma a cikin addini ai ta abin da ake yi, in ma za a hana a yi musuluncin gabaki ɗaya, ma dama muna ci mu ƙoshi, iyalin mu su ci su ƙoshi, mu kwana cikin ni'ima, mu kwana cikin daula, to babu abin da ya dame mu. To da haka ne fa Yahudawa suka ci nasara, domin ma dama akwai musulmi na gari, waɗannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da garasullah, da shan Allah, to babu shakka addinin musulunci bai taɓa yi baya. To sai gashi waɗannan da shan na Allah su ne suka karantu a wannan lokacin, ta yadda Yahudawa a kullum safe suke zubar da jinenan musulmi. Babu ran da gari ke wayewa zuwa rana ta faɗi wanda bisa ga mataki na average, bisa ga matsakaicin mataki, wanda ba a zubar da jinin musulmi guda 3,000 kamar yadda alƙaluma suka tabbatar. A kullum safe aƙalla sai an kashe mutum 3,000 daga cikin musulmi. La haula wala quwwata illa billah. Amma kuma gashi masu kisan na musulmin kuma kullum sai daɗa ƙara son su muke yi, kullum kuma sai daɗa ƙara son kusantar su muke yi. Bugu da ƙari, idan muka kalla muka ga yadda yaƙin yake, domin yaƙin kashi biyu ne. Akwai yaƙi wanda ake yi na makami na takobi, ko kuma in ce na bindiga, harsashe da kuma sauran makaman yaƙi. Sa'annan akwai yaƙi wanda ake yi cold war, yaƙi na ruwan sanyi, wanda ake mayar da kai ba Yahudi.